To yaƙi na uku tsakanin Damagaram da Kano shine yaƙin kyauta ko kuma yaƙin tattarawa. Bayan sarkin Damagaram ya komo daga Kano, sai ya sake shiri ya fito zai sake yaƙi da Kano. Shi kuma sarkin Kano Alu da ya ji fitowar sarkin Damagaram zuwa Kano, shi ma sai ya fito neman sa. To can da la'asar sai suka haɗa bakin ƙoramar Tomar ta Ɗanbatta. Da suka ga juna sai suka yi jinjina, suka gaida junansu, sannan kowa ya koma sansaninsa. To amma a nan akwai wani mummunan matsayi da Kanawa suke ciki a lamarin yaƙi a ko'ina a duniya. Matsayin ko shine su Kanawa garin neman inda sarkin Damagaram yake, sai suka bullo ta hanyar da ya biyo, wato a nan sun sa Damagaram a bayan su kenan. Shi kuma sarkin Damagaram Ahmadu da ya ji Alu ya fito masa, sai ya ji tsoron kada Alu ya yanke masa baya kamar yadda ya masa a Wangara, don haka sai ya juyo wajen Damagaram ya sa Kano a bayansa. To a cikin wannan hali haka sarkin Kano Alu da sarkin Damagaram Ahmadu suka haɗu. To yaya za a yi yaƙi kenan? Da sarkin Kano Alu ya sauka a Tomar, sai ya yi taro da mayakansa don a shawarar yadda za a yi yaƙi da sarkin Damagaram Ahmadu Huran Daga. Alƙalin Kano Sule ya ce ya kamata a bari sai dare ya yi musu, mu tashi mu bi taurari mu zaga mu sa garinmu a bayanmu, sa'an nan mu fara faɗa da sarkin Damagaram. A cikin wannan matsayi in ya kore mu garinmu za mu shiga, in mun kore shi garinsa zai dosa. Amma muka fara faɗa halin da muke ciki yanzu, to faɗan ba zai mana kyau ba. Gama kuwa shi sarkin Damagaram ya tsare hanyar garinmu, mu kuma mun tsare hanyar garinsa. Ai kun ga ruɗu ya shiga kenan. Da sauran mayaƙan Kano suka ji wannan shawara ta alƙalin Kano Sule, sai suka jefar da ita. Suka ce in yana jin tsoro ne to ya shiga cikin aljihunsu. Su suna ganin abokan gaba ta su ba za su tsaya har gari ya waye musu ba sannan su faɗa musu. Da madagan yaƙin Kanawa suka haɗu a kan su fara yaƙi da sarkin Damagaram, sai kawai madajin Kano Kwairanga ya shirya baradansa, aka busa ƙahon yaƙi, aka yi ɗauki kan sarkin Damagaram. To su Damagarawa ba su yi niyyar yaƙi a wannan lokacin ba, ganin irin matsayin da kowa yake ciki na sa garin wani a bayansa. To amma da suka Kanawa sun taso musu, su ma sai suka yunƙura da manyan dawakan nan nasu na Borno suka haɗu da Kanawa. A wannan karin Damagarawa sun zo da manyan-manyan bindigogin nan da suka kwata a wajen sojojin Faransa na Kazamajo. Ko da yake babu harsashi a cikinsa, amma ƙararsu tana firgita dawakan Kanawa, don haka yaƙi ya ɓace wa Kanawa. Kwairanga da mutanensa suka dafo ƙeya suka yo baya a guje har suka shige inda sarkin Kano Alu yake don ruɗewa. Da yaƙi ya ɓaci, Kanawa suka tarwatse, sai sarkin Kano Alu ya tuɓa kayansa na sarauta ya sa wa kilishin Kano Aliyu, kuma ya ɗora shi akan karagar sarauta don a ce shine sarkin Kano. Shi ko Alu ya sa kayan buzaye, ya hau dokinsa, ya zara takobi, ya shiga fagen fama yana kashe Damagarawa. A tare da shi akwai bayansa guda biyu, Sallama Audu da Makaman Shamaki Adamu. Da sarkin Damagaram Ahmadu ya ga yadda Ba'auzini yake kashe masa mutane, sai ya yi mamaki. Ya ce ina Kanawa suka samu wannan irin Ba'auzini ne? Ya ce da mayakansa lallai su je su kamo Ba'auzinin nan su zo masa da shi don ya ji ko daga ina yake. Ina wannan Ba'auzini ba Ba'auzini ba ne, uban tafiyar Kanawa ne. Da jaruman Damagaram suka nemi sarkin Kano Alu suna tsammani Ba'auzini ne, sai Alu ya gudu tare da bayansa guda biyu suka doshi Tattarawa. Damagarawa na bin su. Da Sallama Audu ya ga haka sai ya ce da sarki da Makaman Shamaki Audu, Makaman Shamaki Adamu su ci gaba da gudu, shi kuwa Sallama sai ya tsaya. Damagarawa suka iske shi suka kewaye shi da yaƙi har suka kashe shi. Kafin sannan Alu da Makaman Shamaki sun yi nisa, amma duk da haka sai da dawakan Damagarawa suka kusan iske su. Makaman Shamaki Adamu shi ma sai ya tsaya ya ce da sarkin Kano Alu ya tsira da ransa. A nan shi ma Damagarawa suka same shi suka faɗa shi da yaƙi har suka kashe shi. Amma kafin sannan sarkin Kano Alu tuni ya haura Adada ya shiga garin Tattarawa. Da Alu ya shiga Tattarawa sai ya yi shela da kansa ya ce duk mutanen garin su fice su bar garin don kada Damagarawa su same su su sa su bauta.
Bayan ya gama yi mutanen Tattarawa gargaɗi, Alu ya fito ya doshi Kano shi kaɗai da takobi a hannunsa, kuma da haka ɗin ya shiga gari. Su kuma Damagarawa sai suka kai hari karagar sarki, suka kama kilishin Kano Aliyu, suka dinga ihu suna cewa sun kama sarkin Kano Alu. Da gari ya waye, sarkin Damagaram ya lura ashe ba sarkin Kano Alu ya kama ba, a bawansa ya kama. Sai ya doso Kano cikin fushi da kwafa. Ya isa Fanisau, ya kwashe duk abin da yake gidan sarki na can, wato bayi da shanu da kuyangi. Daga nan ya je gidan sarkin Nasarawa, nan ma ya kwashe mutane da dukiya. To a nan ne fa Galadiman Damagaram ya gaya wa sarkin Damagaram cewa daga nan kada sarki ya yi wani ƙoƙari ya ce zai shiga cikin garin Kano da yaƙi. Galadiman ya ce da sarkin Damagaram cewa duk abin da kake so ka samu, ka yi yaƙi da Alu ka kore shi kuma ka samu dukiya. Shi kuma wannan gari na Kano gari ne mai manya-manyan waliyai a ciki, don haka ba mu san irin musibar da ta same mu ba in mun faɗi garin da yaƙi yanzu bayan nasarar da muka samu. Da wannan shawara ce sarkin Damagaram ya koma gida ya bar Kano bayan ya yanka kilishin Kano Aliyu da wasu daga cikin mutanen Kano waɗanda suka yi masa jagora zuwa Kano da yaƙi a Fanisau. Amma kafin ya ƙarasa Nasarawa, sai da mutanen Gabari, wato Gwagwarwa, suka tsare shi da yaƙi har ya sake hanya don kada su ɓata masa lokaci. Shi wannan yaƙi da mutanen Gabari suka yi shi ake kira gwagwarmayar ruwa, kuma daga shi ne aka samu sunan Gwagwarwa ta yanzu.